Babu wani mutum da ba zai yi kuskure ba. Wato shine wani malami mai hikima yake cewa tun da dai Annabi Adam ya yi kuskure ya ci wannan bishiyar da aka hana shi ci, to lallai ɗansa ma zai yi kuskure. Wato in dai kai ɗan Annabi Adam ne, za ka yi kuskure domin babanka ya yi. Ina ba wato kaman in kai kuskure gada kai. Ya ka ga maganan nan haka take ko? To wajibi ne in dai kai ɗan adam ne ka yi kuskure. Na farko kenan. Na biyu, duk yanda ka kai ga yin bincike, duk yanda ka kai ga hanyoyin samun labarai, to yana daga cikin abin da zai tabbatar da cewa kai ɗan adam ɗin ne, wata rana ka yi kuskure ɗin. Wata rana me ka yi kuskure ɗin, saboda Ubangiji idan ka zama baka yin kuskure, to ai ka ɗauki wata siffa ta Ubangiji. To dole ne Ubangiji sai ya nuna maka gazawarka a matsayinka na ɗan adam. Duk yanda ka kai ga bin ƙwaƙƙwafi da ƙwaƙwa, to wani lokaci sai ka zame, saboda a nuna ma duk wanda dai ba Allah ba, ba zai zama kamar Allah ba. Ya kamata mutane su san wannan. Shi ne ya sa ma idan ka duba za ka ga a waɗansu ayoyi hatta fiyayyen halitta, mafi kyawun mutane a halitta da ɗabi'u, mafi kyawun mutane a tarbiyya da nutsuwa, mafi kyawun mutane wajen yin tunani mai zurfi, wani lokaci za ka ga sai ya yi wani abu Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce da shi ya bari. Wato kaman Ubangiji ya tsawatar mai cewa a'a, saboda dai a nuna cewa duk wanda ba Allah ba to sai ya samu ba zai zama Allah ba. Misali zan baka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli waɗansu kafirai sun kashe masa sahabbai masu girma, sai ya ringa addu'a ta alƙunutu yana tsine musu albarka. Ya cewa Allah ya tsine musu, Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza. Saboda wannan addu'ar nan take Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya ga ta nan a cikin suratul Ali Imran cewa laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun. Ka fahimta ko? Wato laysa laka min al-amri shay'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam ake gayawa haka cewa laysa laka min al-amri shay'un, al'amarin fa na komai ba a hannunka yake ba, ma'ana babu komai a hannunka ya Muhammad, ba a hannunka al'amarin yake ba. Laysa laka min al-amri shay'un, ba wani abu na al'amari da yake a hannunka. Aw ya tuba alaihim, ko dai in Allah ya ga dama ya karɓi tubansu, ɗan wanda kake tsinewa din, in Allah ya ga dama ya karɓi tubansu ya shirye su. Aw yu'azzibahum, in Allah ya ga dama kuma ya musu azaba kamar yadda kake roƙa. Fa innahum zalimun, amma dai lalle su din azzalimai ne, sun yi ba daidai ba. Abin nufi ana gayawa Annabi cewa al'amarin fa ba a hannunka yake ba, na a shiryar da su ko kuma a la'ance su. In Allah ya ga dama zai iya musu azaba, zai iya karɓar tubansu. Ya ɗan uwa, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma za ga Allah kuma a wani guri ya cewa laisa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Laisa alayka hudahum, da wa ake? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laisa alayka hudahum ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Laisa alayka hudahum, shiriyar fa al'umman nan ba a hannunka take ba. Laisa alayka hudahum, ba a hannunka shari'a take ba. Walakinna Allah yahdi man yasha, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama, ba kai wanda ka ga dama ba. Annabi ake gayawa haka. Akwai waɗanda da yawa Annabi ya so su shiryu, amma me ba su shiryu ba. Wannan zai tabbatar ma da cewa wato duk wanda ba Allah ba, kaga dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai a mutane ba, har a mala'iku, har a manzanni, shine mafi kololuwa a halittun da Allah ya halitta, a daraja da komai da ɗaukaka da soyuwa a gurin Allah ɗin. Amma dole a wani guri sai Allah ya nuna shi Allah ne, dan shi bai da kishiya. Dan masu tsammanin cewa Annabi kishiyar Allah ne, wannan jahilci ne da shirka. Wannan zaka ji ya zo cewa daga Allah sai manzon Allah, wannan bai fahimci Allah ba. Ai baka cewa daga Allah sai wani, Allah bai da na biyu. Duk wanda ka ce daga kai sai wani, ai ka kai mar kishiya kenan. Da ya ce da yake cewa da ake cewa la sharika lahu, ba da abokin tarayya, in ka ce iya da na biyu, ai kai ma abokin tarayya. Duk wanda ka ji ya ce daga Allah wai sai manzon Allah, to ya ma jahilci Allah, bai san Allah ba. Daga Allah sai Allah, shi Allah shi kadai ne.
Ka fahimci qul huwallahu ahad, shi kaɗai ne ahad, ba tana nufin Allah guda ɗaya ba ne ba. In aka ce ɗaya, a iya samun na biyu. In aka ce first, a iya samun second. Za ka iya gane haka idan ka lura lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa wato amminsa, yake roƙon masa gafara, yake ta mai istighfari, Allah ya ce istaghfir lahum aw lam tastaghfir lahum illam tastaghfir lahum 70 maratan walan yaghfir Allahu lahum. Ko dai kai musu istighfari, ko kar kai musu istighfari, ko za ka yi musu istighfari to 70 nan dai ba za a yi musu gafara ba. Kuma da Allah yake cewa wala taqum ala ahadin, la taqum ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Duk wanda ya mutu cikin wa'annan mushrikan, kaka ƙara tsayawa akan sa ka roƙan masa gafara, kaka ƙara tsayawa akan kabarin sa kana roƙan masa rahama. Da wa ake? Ya ƴan uwa, mu fahimta, duk yanda ka kai dole sai wani lokaci ka yi kuskure. Iya daga cikin wannan kamala ce ma a ce baka taɓa yin kuskure ba. Ai yasa za ga Ubangiji masu tuba ya fara yaba kafin ya yabi masu kiyayewa. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, sai ya ce kuma yana son tsarkakakku, ma'ana wanda suke kiyayewa ba sa yin laifin. Ka fahimta ko? Masu tuban aka fara yabo, dan Allah iya son waɗanda suke tuba fiye da wanda suke takatsantsan su ce su ba ma za su aikata ba. Tuba abu ne da Allah yake so ƙwarai da gaske. Saboda haka wato dukkan ɗan adam mai kuskure ne, sai aka ce mafi alkhairin ɗan adam shine wanda yake tuba. Yawwa, don haka ba wai baka yin kuskure ake buƙata ba. In kai kuskuren, in aka gane kuskuren ne zaka tuba, wannan shine babban, shine kamala. Don haka lokacin da wani malami ko wani mutum zai zo ya ce jiya na yi kuskure, ai wannan abin da i kamala ce. Kai ne jahili kake tsammanin abin kunya ne, ka ce au, ai da mun faɗa. Au, ka gani ko? Shi lalle haba. In ka faɗa haka ai ka cika jahili. Ai wanda zai zo ba kama shi kai ba, ba ɗaure shi kai ba, ba hukunta shi kai ba. Haka kawai ya ce jiya na yi kuskure guri kaza, ga yanda daidai take, na gano kuskure ne. Ai wannan abin kamala ce, kamala ce. Sai kuma a ce ma jahili, ka ce dan me za a ce ma jahili? To wanda bai fahimci haka ba kuwa, in baka ce ma jahili ba, ai ba kira shi da sunan shi na yanka ba. Ai wannan shine sunanka na yanka. Lallai ya kamata mu lura da wannan. Don haka wannan a taƙaice shine abin da nake so in ba da amsa akan waɗancan abubuwa ɗin, cewa janye waɗannan kalmomin yana da matuƙar muhimmanci, saboda matar abin da aka tuhume ta da shi, na yi challenging ɗinta ne akan ta ce in tana raye wane ba zai zama gwamnan Kano ba. Kaga wannan hurumin Ubangiji ne. To amma me yake tabbatar da ta faɗi wannan maganar? Na kasa tabbatarwa, domin ban samu bidiyon da ta faɗi haka ba. Eh, ba ma bidiyo ba, ko audio wanda za a ce gashi ana cewa muryar ta ce, ban ji ba. Ka fahimta ko? To kaga wannan, ka ce baka fahimci akwai kuskure ba, ai ya zama taurin kan yayi yawa. Ina fatan ƴan uwa su fahimci wannan. Wannan shine kuma adalci, shine yake nuna cewa abubuwan da aka faɗi ba an faɗa ba ne saboda an tsane ta ko ba a ƙaunarta. Yau ina jin ban ma san ta ba sai wannan lokacin da ake ta wannan abun nan ɗin. Wallahi ni ban taɓa jin ma labarin ta ba a duniya sai lokacin da ake abun nan ɗin. Saboda haka ba shine yake nuna cewa ba ƙiyayya ba ce dama tsakaninka da mutum. Wani abu ka fahimta na kuskurensa, kaga kenan in ka gano daidai ɗinsa kuma za ka dawo ka faɗi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.